Masu kallo, ku nishaɗantu, ku ilmantu da shirin Daga Titi tare da Isa Zanna Isa.
Za ka iya gaya masu kallon mu me ake nufi da maho?
Maho kamar dai irin abu na wani abu da zai kasance irin kamar na jikin ƙorama haka.
Shine maho?
Shine maho.
Maho.
Yanzu ka gane ina jin yunwa bacci gurasa.
Mai maho. Mutum kawai irin mahon mutum maho mara amfani.
Shine maho?
Eh, shine maho.
Maho wani abu ne kamar ake samu ake haɗa shi da abubuwa haka.
Me kenan? Me kenan?
Kamar ganye ne ko ne haka dai.
Ganye ne shi maho?
Eh.
Maho. Ai, kamar dai mutum dai haka irin gara-gara haka shine maho.
Garan mutum?
Shagi da girma kenan.
Shine maho?
Eh.
Maho, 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 mahuci.
Na'am?
Mahuci.
Ka ce me? Ya masu kallon mu.
Mahuci.
Shine maho?
Eh.
Maho. Ai babban magana. Maho shine kamar rini ko?
Shine maho?
Eh, maho rini.
Maho ana nufin wani abu ne wanda idan kaya suka yage za a cike shi da shi. Za a ɗinke gurin. Faci kenan.
Shine maho.
Eh.
Masu kallo, duka-duka a nan zan dakata. Abinda ake nufi da maho shine kaman faci. In aka ce faci, kaman kayan ka ya yage a leƙe ko kuma motar ka ta faci. Duk dai abin da aka ce faci shine maho. Ku kasance da ni a wani mako domin jin me zan zo muku da shi.